Fuskar abin da ya nuna mana, gashi nan ya nuna mana buy, nan kuma sell. Kuma nan da kuke gani, gashi nan BTC ne slash USDT. Mu kuma abin da muke so mu siyar a nan wajen, muna so mu siyar DOGS ne. To bara mu duba ko kuma sun sa DOGS ɗin. Idan ba su sa ba kuma, zaka iya jira nan da an jima sai ka zo kai searching DOGS. Kamar da kuke gani, nan wajen zaka taba. Assalamu alaikum abokai, barkamu da wani lokaci. A cikin wannan bidiyon zan muku bayanin yadda za ku yi sai da coins ɗinku na DOGS, wanda bai fi 'yan awanni za mu je kasuwa domin mu samu mu sayar da DOGS ba. So ina buƙatar ka bada hankalinka sosai wajen ganin yadda za ka yi ka sayar da DOGS ɗin, saboda kar ka samu matsala, kar ya zama na cewa komai ka yi daidai, DOGS ɗinka ya zo cikin exchanger wajen saidawa ko kuma wajen yadda za ka maida shi ya koma naira ya zama matsala a wajen ka. So don haka ka maida hankali. Yadda za mu yi, kamar yadda kuke gani, idan a Bybit ne, ka shigo cikin Bybit, ko kuma misali idan a cikin Bitget ne, don yawanci duka process din nasu ɗaya ne, kawai salon yanayin zubin exchanger ne bambanta, amma abin da za ka yi a nan shi za ka yi a can, ba wani bambanci a tsakanin su. Kawai bambanci sai dai na fuskar abin shi, wataƙila wajen trading na wannan yana ɓangaren can, wataƙila na wannan yana nan, shine kawai bambancin su, amma banda haka ba su da wani bambanci. Idan ka koyi ɗaya, kamar ka koyi ɗaya ne. So yanzu za mu fara da matakin sai da DOGS ne. Yadda za ka yi, zan yi magana ne yanzu akan Bybit. So idan na samu lokaci kafin nan da an jima shi ma, insha Allah zan ƙoƙari in daura akan Binance da kan Bitget, su uku nan dai insha Allah zan yi ƙoƙari. Idan ya hali yayi ma, har da na Telegram duka zan samu na daura. So yanzu a gurguje, yadda za ka yi na Bybit shine shi yanzu zan yi bayani ne kawai akan yadda za ka sai da coins din. Daga baya kuma zan yi bayanin yadda za a yi ka yi P2P, ka dawo da shi naira kenan. So yanzu amma zan yi bayani ne akan yadda za ka maida shi ya koma zuwa dala ɗin, ka sayar da shi kenan direct. Yadda za ka yi, misali, kun ga wannan ita ce fuska ta farko da zai fara kama idan ka shiga cikin Bybit. So abin da za ka yi kawai shine, kamar yadda kuka sani, coins ɗinka suna wajen assets ɗin nan, kamar nan wajen ba, suna wajen on field trading nan ko. So na san kusan coins ɗin kowa yana nan wajen. To abin da za ka yi kai kawai a nan wajen, abin da za ga wajen nan da aka sa spot, bara na muku circle ɗin wajen ko gani, nan da aka sa spot. So nan wajen zaka zo ka taba, shine matakin farko da zaka fara yi. Ko sai ka zo ka taba wajen spot kamar haka. Kana taba wajen spot kamar haka, kamar da kuke gani, gashi nan, nan wajen anan ake siya ko siyarwa na wani coins da kake so ka siya ko kuma ka siyar. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan fuskar abin da ya nuna mana, gashi nan, nan ya nuna mana buy, nan kuma sell. Kuma nan da kuke gani, gashi nan BTC ne slash USDT. Mu kuma abin da muke so mu siyar a nan wajen, muna so mu siyar DOGS ne. To bara mu duba ko kuma sun sa DOGS ɗin. Idan ba su sa ba kuma, zaka iya jira nan da an jima sai ka zo kai searching DOGS. Kamar da kuke gani, nan wajen zaka taba, nan wajen gashi nan, shi zaka taba kamar haka. Kana taba wajen nan kamar haka, abin da zaka yi, sai ka zo wajen search ɗin nan, ko ka zo ka rubuta DOGS. Kamar yadda muka sani, DOGS na Dublin ne. Yau kun ga gashi na ya bayyana, sun ce coming soon, kana suna nuna mana cewa bai ƙara so ba, yana da sauran lokaci. Ko sai mu danna kamar haka. Muna danna kamar haka, kamar yadda kuke gani, gashi nan kun gani yana counting, ya ce shingin awa 6 da minti 7 da wasu sakanni da yake rating. So gashi nan kun gani, yanzu DOGS ya hau. So amma yanzu kasancewar shi DOGS din baya kai, bari in gwada muku da BTC din ku ga yadda za ku yi ku siyar. So yanzu bara mu canza zuwa BTC. Idan kun zo ku DOGS za ku yi searching kusa. So da kasancewar yanzu DOGS din bai ƙara so ba, ba zai nuna muku yadda za ku yi sell din ba, dole sai da wani coins daban. So misali ga TON, bari in kawo kan TON ku gani. Wannan shine TON. So bari mu gwada yadda za ku yi. Misali kun gani, mu yanzu saidawa za mu yi, tunda mu muke da coins din. Abin da za mu yi, za ku gansa akan buy ɗin nan ne, kai kuma kan sell za ka zo maimakon buy, ba kan buy ba. Nan kun ga buy ne and sell. To kai maimakon ka hau kan buy, kan sell za ka hau nan wajen kenan, shine sell. So shine za ka zo ka taba kamar haka. Kana taba kan sell ɗin nan, mataki na biyu da za ka yi shine, idan ku duba wajen nan, gashi nan wajen da aka sa limit, sai ka kula da wajen limit ɗin nan, wajen nan da aka sa limit. So za ka canza shi, sai ka taɓa wajen kamar haka. Ga wajen da aka sa market, ko sai ka zo ka danna kan market kamar haka. Kana sa market kamar haka, za ka ga coins ɗinka sun bayyana ma a nan wajen ƙasa, kuma ga adadin abin da shi kasuwa take bugawa a wannan lokacin, zai nuna ma cewa ga adadin yadda coins yake. So misali yanzu idan kai sai da za ka yi duka, Kana jan wannan ɗan zaren, zai na nuna ma adadin percent ɗin da zaka saida. Kun ga 10%, 30%, 55% zuwa percentage in 100 duka zaka saida. Sai ka ja wannan abin ya je har ƙarshe, adadin abin da zaka saida, adadin yadda zaka yi. Zaka na ganin coins ɗin naka ma suna raguwa yawan su, zaka gan su a nan. A nan wajen zaka ga coins ɗin naka, a nan wajen za ka coins ɗinka. Kun ga ga yanzu na ja zaren nan duka. To inda akwai coins ɗin gaba ɗaya kawai nake so in siyar, sai in zo in danna sell ɗin nan. Ina danna sell ɗin nan, shikenan, zai koma USDT, zai koma dala. So wannan shine mataki na farko, wanda idan ya koma dala, kana shigowa nan zaka ga nan wajen ya zo a USDT, ya zo zai nuna ma adadin dalar da kake da ka siyar wannan shi Dogs ɗin. So kuma insha Allah zan yi bidiyo akan yadda za ka yi ka maida shi ya koma naira zuwa bankin ka, First Bank ko OPay, duk wani banki da kake so, zan nuna ma yadda za ka yi ka maida shi insha Allah. Yanzu wannan shine bidiyo na farko. So kada ku manta ku yi sharing ga sauran 'yan uwanku domin su ma su gani ga yadda za su yi saida, saboda ka a samu matsala, su ga yadda za su yi saida Dogs ɗin su zuwa USDT. Kuma ya kasance cewa a awannin farkon nan, kar ka bari ƙarfe 1 nan ta wuce. A wannan ƙarfe 1 da aka ce ka yi duk yadda za ka yi, kai mai yiwuwa ka zo don spot ɗin nan, ka zo ka saita, ka saida abin ka, saboda price ɗin wani lokacin yana sauka a awannin farkon nan. Idan ya tafi misali ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4, to gaskiya farashin da mai ƙarfe 1 saida da kai da ka saida ƙarfe 4 zai zama da bambanci. So Allah taimake mu.